Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ba da umarnin sake maido da tsarin ciyar da ɗaliban makarantu. Majalisar Dattawa ta tabbatar da naɗin sabbin alƙalai 11 na Kotun Ƙoli. Kotun Ƙoli ta saurari ɓangarori kan shari'ar gwamnan jihar Kano. Idan labaran ya tsallaka ƙetare kuwa, wani rikici ya ɓarke tsakanin masu zanga-zanga da jami'an tsaro a ƙasar Kamaru. A ɓangaren wasanni kuwa, hukumar ƙwallon ƙafar Algeria ta ɗage dukkan wasanni da aka tsara bugawa bayan mutuwar ɗan wasanta. Masu kallon mu, barkamu da sake kasancewa da ku a ɗakin watsa labarai na Dimokuraɗiyya TV. Yau Alhamis, 21 ga watan Disamba shekarar 2023, wanda ya daidai da 8 ga watan Jumada Thani shekarar 1445. Ga cikakkun labaran duniyan tare da ni Maimunatu Harun Abubakar. Magatakardar hukumar shirya jarabawar shiga jami'a ta ƙasa JAMB, Farfesa Ishaq Oloyede, ya ce hukumar bata karɓi kason kuɗi na manyan ayyuka daga kasafin kuɗin ƙasa ba. Oloyede ya bayyana haka ne a jiya Laraba a babban birnin tarayya Abuja, a wani zama na tattaunawa da kwamitin majalisar wakilai kan harkokin ilimi da kuma wakilin babban akanta janar na tarayya. Magatakardar ya ce tun shekarar 2017 hukumar ta JAMB ta fara aika kuɗaɗe zuwa asusun gwamnatin tarayya. Yayin da yake mayar da martani kan wasu batutuwan da aka taɓo a wajen taron, magatakardan ya danganta wasu bambance-bambance da ake samu na kuɗaɗen da aka samu daga kuɗaɗen da ofishin akanta janar ɗin bai rubuta ba. Tun da farko a jawabinta, wakiliyar akanta janar na tarayya, Anum Lucy, ta ce hukumar ta JAMB ta fara fitar da kuɗaɗenta na shekara-shekara zuwa asusun gwamnatin tarayya da naira biliyan 7.8 a shekarar 2017. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ba da umarnin sake maido da tsarin ciyar da ɗaliban makarantu domin magance ƙalubalen rashin zuwan yara makaranta. Tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ne ya dakatar da tsarin bayan shafe shekaru ana tafiyar da shi. Sai dai a yanzu shugaba Tinubu ya ba da umarnin a farfaɗo da tsarin saboda zai taimaka wajen magance matsalolin da suka shafi ilimi. Ya ce idan ba a magance matsalar ba, zai yi matuƙar wahala iya rage yawan yaran da ba sa zuwa makaranta. Ministan ilimi Farfesa Tahir Mamman shi ne bayyana haka a wani taron yini ɗaya. Ministan ya ce an yi taron ne domin samar da hanyoyin aiwatar da dukkanin tsare-tsare da za su magance duk wasu ƙalubale da kuma yadda hukumomi daban-daban za su taimaka wajen rage matsalar yaran da ba sa zuwa makaranta. A yau Alhamis ne Majalisar Dattawa ta tabbatar da naɗin sabbin alƙalai 11 na Kotun Ƙoli. Tabbatarwar nasu ya biyo bayan nazarin rahoton kwamitin Majalisar Dattijai kan harkokin shari'a da kare haƙƙin bil'adama da kuma shari'a. Majalisar Dattijai ta amince da shawarar kwamitin, inda ta tantance waɗanda aka naɗa. Sanatan Borno ta Arewa kuma shugaban kwamitin, Sanata Muhammad Monguno, shi ne gabatar da rahoton a gaban Majalisar Dattawan. A jiya Laraba ne shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya buƙaci Majalisar Dattawa ta tabbatar da mutane 11 da aka tantance. Hukumar kula da harkokin shari'a ta ƙasa NJC ta ba da shawarar waɗanda aka naɗa da su cike muƙaman da suka taso sakamakon mutuwa da murabus ɗin wasu alƙalan kotun ƙolin. Kuna kallon labaran daga nan ɗakin watsa shirye-shirye na Dimokuraɗiyya TV. Za ku iya kallon mu a shafinmu na YouTube Dimokuraɗiyya TV, Facebook Dimokuraɗiyya, sai shafinmu na Twitter Dimokuraɗiyya TV, sai adireshinmu na yanar gizo www.dimokuraɗiyyatv.com.ng. A dakacin. Barkanmu da dawowa. Kotun Ƙoli ta tabbatar da hukunci a ƙarar da aka shigar kan zaɓen gwamnan jihar Kano. A yau Alhamis ne kwamitin alƙalai mai mutane biyar ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Inyang Okoro ya keɓe hukuncin bayan sauraron lauyoyin da ke kan lamarin. Gwamna Abba Kabir Yusuf na jihar Kano daga jam'iyyar NNPP ne suka shigar da ƙarar, suna ƙalubalantar hukuncin da kotun ɗaukar ƙara ta yanke a ranar 17 ga watan Nuwamba, wanda ya soke nasarar da suka samu a zaɓen gwamnan da aka yi a ranar 19 ga watan Maris. A shari'ar da ta gabata, wasu alƙalai uku ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Mure sun amince da ɗaukaka ƙarar Nasir Yusuf Gawuna na jam'iyyar APC. Kwamitin ya bayyana cewa gwamna Abba na jam'iyyar NNPP ba ɗan jam'iyyar ba ne mai rijista, don haka bai cancanci tsayawa takara ba. Alƙalan sun saurara, za su yi nazari, daga bisani su bayyana ranar yanke hukunci. Matatar mai ta Fatakwal ta fara aikin gwaji bayan shafe shekaru ba ta aiki.
Duk da kuɗaɗen da gwamnatin tarayya ta yi ta kwashewa domin farfaɗo da ita. Matatar man ta Fatakwal, kamar sauran da gwamnatin tarayya ta jima tana kashe kuɗi domin farfaɗo da su, za ta fara aiki ne bayan aikin gyaranta da tsohuwar gwamnatin Muhammadu Buhari ta bayar. Rahotanni sun nuna cewa a safiyar yau Alhamis aka ga matatar mai mai ƙarfin tace ganga 210 na ɗanyen mai a kullum ta fara aiki. Hakan ya sa al'umma suka shiga rigirgen yada albishir ɗin a kafofin sada zumunta cewa matatar ta fara aiki. Kawo yanzu dai gwamnati bata ce komai ba, amma tsohon shugaban ƙungiyar dillalan mai ta ƙasa Ipman a jihar Rivers, Joseph Obele, ya bayyana cewa an kammala kashin farko na gyaran matatar man kuma an fara aikin gwaji. Idan labarin ya tsallaka ƙetare kuwa, wani rikici ya barke tsakanin masu zanga-zanga da jami'an tsaro a garin Tukumbere da ke yankin Mayo-Sawa a yankin arewa na ƙasar Kamaru, yayin da al'ummar yankin ke neman magajin garin da ya sauka daga mukaminsa. Artabin da ya biyo bayan rashin jituwa da aka samu tsakanin mutanen ƙauyen da magajin garin, inda tun daga wannan lokaci aka tura jami'an tsaron domin daƙile aukuwar rikici. A cewar majiyoyi daban-daban daga garin na Tukumbere, wannan lamari ya samo asali ne sakamakon ƙorafe-ƙorafe da mazauna garin suka yi kan mai unguwar, bisa zargin yana ƙwace filaye ba bisa ƙa'ida ba da karkatar da ayyukan raya ƙasa don amfanin ƙauyen shi kaɗai ko kuma baiwa 'yan kasuwa fifiko wajen aiwatar da kwangilolin gwamnati. Hakan ya haifar da zanga-zanga daga mazauna garin, inda jami'an tsaro suka yi ƙoƙarin daƙile rikicin ta hanyar amfani da hayaƙi mai sa hawaye tare da buɗe wuta kan mutane. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce a jiya Laraba ne Isra'ila ta ba da umarnin kwashe mutane daga wasu yankuna masu faɗi da ke birnin Khan Yunis, inda sama da mutane 140,000 ke samun mafaka bayan sun rasa muhallansu. A lokacin da yaƙin ke farko-farko, Isra'ila ta shaidawa fararen hula da su fice daga yankin arewacin Falasɗinu da aka yi wa ƙawanya, tana mai kira a gare su da su nemi mafaka a yankunan da ke kudanci. Sai dai a yanzu wuraren da jama'a ke neman mafaka a cikinsu sun yi ƙaranci, yayin da ƙasashen duniya ke ci gaba da fusata sakamakon ƙaruwar alƙaluman mamata. Ofishin yaɗa labarai na gwamnatin Hamas da ke zirin Gaza ya bayyana cewa akalla mutane 20,000 ne aka kashe a yankin na Falasɗinu tun bayan barkewar yaƙin da Isra'ila. A ɓangaren wasanni kuwa, wani haɗarin mota da ya auku a Algeria ya yi sanadiyar halaka ɗan wasa da kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Mouloudia Club El Bayadh, lamarin da ya tilastawa hukumar ƙwallon ƙafar ƙasar ɗage dukkan wasannin da aka tsara bugawa. Kamfanin dillacin labarai na ƙasar ya ce mai tsaron ragar ƙungiyar Zakariya Bozieni mai shekaru 27 da mataimakin koci Khalid Mufta sun mutu sanadin haɗarin. 'Yan wasan na hanyar zuwa Tizi Ouzou domin buga wasa da JS a ranar Juma'a lokacin da motar ɗauke da tawagar 'yan wasan ta yi haɗari kusa da birnin Tiaret da ke arewa maso yammacin Algeria, a cewar kafafen yada labarai na ƙasar. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen cikakkun labaran duniyan, amma kafin mai salama da ku ga bitar muhimman kanun su. A cikin labaran kun cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ba da umarnin sake maido da tsarin ciyar da ɗaliban makarantu. Majalisar Dattawa ta tabbatar da naɗin sabbin alƙalai 11 na kotun ƙoli. Kazalika kotun ƙoli ta saurari ɓangarori kan shari'ar gwamnan jihar Kano. Da labarin ya tsallaka ya ƙetare kuwa, kun ji cewa wani rikici ya ɓarke tsakanin masu zanga-zanga da jami'an tsaro a ƙasar Kamaru. A ɓangaren wasanni kuwa, hukumar ƙwallon ƙafar Algeria ta ɗage dukkan wasannin da aka tsara bugawa bayan mutuwar ɗan wasanta. A madadin shugaban gidan talabijin Dimokuraɗiyya TV Mustapha Haruna Khalifa, sai wanda ya sada ni da ku Umar Muhammad. Gaddafi Yakubu shi tace labaran, ne Maimuna Harun Abubakar nake cewa mu huta lafiya.